Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. Manhajar TikTok za ta daina aiki a Amurka daga gobe Lahadi. A Najeriya, hukumar da ke lura da 'yan ƙasar mazauna ƙetare ta ce mazauna ƙasashen ƙetaren na taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa bunƙasar tattalin arzikin Najeriya.
Ganin yadda tattalin arzikinmu yake, to ya kamata ne da wanda suke da arziki da wanda suke da hali ya nashi taimako ga abokan arziki.
To muna kuma tafe da shirin Lafiya Zinariya, amma kafin nan ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabarinka. Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. Matakin na zuwa ne sa'o'i bayan tattaunawar da aka shafe cikin dare ana yi, inda wasu daga cikin ministocin masu tsatsauran ra'ayi suka yi kakkausan suka kan matakin.
In return for each hostage Israel gets back.
Wakilin BBC kenan yake cewa akan duk ɗan Isra'ila guda da Hamas za ta saki, Isra'ilar za ta miƙa gwamman Falasɗina fursunoni ga Hamas ɗin. Yarjejeniyar dai za ta fara aiki ne a gobe Lahadi. TikTok ya ce zai daina aiki a Amurka daga gobe Lahadi, ma damar gwamnatin Biden ba ta yi wani abu kan dakatarwar da aka yi masa ba kafin cikar wa'adin da aka ɗibar masa. Sanarwar dai na zuwa ne bayan hukuncin kolin wato bayan hukuncin kotun kolin Amurka da ya haramta amfani da manhajar har sai idan 'yan China masu kamfanin sun sayarwa wani kamfanin Amurka. Donald Trump, wanda ya goyi bayan haramcin a wa'adin mulkinsa na farko, a yanzu ya nuna alamun neman hanyar da zai bi wajen barin TikTok ɗin ya ci gaba da aiki a Amurkar. Shugaban manhajar ta TikTok ya gode wa Donald Trump ɗin kan faɗi tashin da ya ce yake yi wajen nema masa mafita.
We have been fighting to protect the constitutional right to free speech.
Ya ce mun sha gwagwarmaya wajen ganin mun kare haƙƙin faɗin albarkacin baki na Amurkawa sama da miliyan 170 waɗanda suke amfani da TikTok duk rana. Za a mayar da bikin rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka wanda za a yi a gobe Litinin, wato a ranar Litinin, zuwa cikin ɗakin taro sakamakon tsananin sanyi da ake a ƙasar. An kwashe makonni ana shirya yadda za a yi bikin a farfajiyar Majalisar Dokokin Amurka, sai dai a yanzu an yanke shawarar yin bikin a cikin ɗakin taro na majalisar. Wannan sauyi dai na nufin mutane kalilan ne za su samu halartar wurin rantsuwar. Sai dai Donald Trump ya ce za a haska kai tsaye yadda rantsuwar za ta gudana a wani katafaren ɗakin taro da ke maƙwabtaka da majalisar.
Doesn't matter how cold it is. I came here to support.
Ɗaya daga cikin magoya bayan Trump ɗin kenan take cewa bata damu da duk sanyin da ake ba, za ta je wajen ne domin nuna goyon baya ga shugaban ƙasarta. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol zai gurfana gaban kotu domin sake duba yiwuwar ci gaba da tsare shi da ofishin bincike kan cin hanci da rashawar ƙasar ya nema. Idan har kotun ta amince da buƙatar, hakan zai sanya a ci gaba da tsare shugaban sama da kwana 21 domin ci gaba da amsa tambayoyi. Ya dai ƙi ba da haɗin kai tun bayan da aka tsare shi a ranar Laraba. Wata kotu a Amurka ta yanke wa tsohon ministan kuɗin Mozambique Manuel Chang hukuncin zaman gidan yari na sama da shekara 8 kan cin hanci da rashawa. Ma'aikatar Shari'ar Amurka ta ce Mr. Chang da abokanan aikinsa sun karkatar da sama da dala Amurka 200,000 daga cikin kuɗaɗen da ƙasar ta ansa bashi. Sun kuma ɓoye wa Majalisar Dokokin ƙasar batun bashin, inda hakan ya sanya masu ba da tallafi na ƙasashen ƙetare dakatar da ba da gudunmuwa. Lamarin da ya sanya ƙasar ta Mozambique cikin ta shiga cikin taɓarɓarewar tattalin arziki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. Madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Yoon Suk Yeol na Koriya ta Kudu da aka tsige zai bayyana a gaban wata kotu da ke yammacin birnin Seoul inda za a yi bitar buƙatar hukumar binciken cin hanci da rashawa na sammacin kama shi. Za dai a fara zaman ne da misalin ƙarfe 2 na rana agogon ƙasar, sai dai wato kafafen yada labaran yankin sun ce za a sanar da sakamakon ko hukuncin da alkalan za su zartar a daren yau ko kuma safiyar gobe Lahadi. Ga fassarar rahoton Shaima Khalil.
Ana sa ran tawagar lauyoyin Mr. Yoon da masu gabatar da ƙara na Kwamitin Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu za su tafka muhawara kan halasci ko kuma rashin hakan kan kama shi da kuma sammacin tsare shi. An dai ambato ɗaya daga cikin lauyoyinsa na cewa Mr. Yoon ya amince ya bayyana gaban kotu ne saboda ɓacin ran da yake ciki kan matakin kamawa da tsare ministocin gwamnatinsa da kwamandoji da janar-janar ɗin soji da manyan jami'an 'yan sanda, waɗanda suka yi tsayin gwamin jaki kan dokar sojin da shugaban ya ayyana wa ƙasar wadda ba ta yi nasara ba. Lauyan nasa ya ƙara da cewa shugaban ya ga rashin dacewar ci gaba da kafewa kan bakarsa na ƙin amincewa da kamashin, alhalin waɗanda suka yi amfani da dokar shugaban ƙasa domin biyayya an garkame su, don haka zai bayyana gaban kotu domin ba da nashi bahasin da damar da kundin tsarin mulki ya bashi na ayyana dokar soji idan buƙatar gaggawa ta taso, wanda ya ce ana buƙatar hakan a Koriya ta Kudu da ta faɗa rikita-rikitar siyasa. Tun dai a watan Disambar shekarar 2024 ne ake ta gudanar da zanga-zanga a Koriya ta Kudu bayan matakin da shugaba Yoon ya ɗauka, matakin na kafa dokar soji. Zanga-zanga ta ci gaba da kasancewa tsakanin ɓangarorin da ke marawa shugaban ƙasa baya da kuma na 'yan adawa, inda jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa suka kwashe sama da mako guda suna ba shi kariya ƙoƙarin da 'yan sanda suka yi na kama shi bayan sammacin da kotu ta bayar. Sai dai lauyoyin Mr. Yoon sun ce wannan haramtacce ne.
A gaishe da Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Shaima Khalil. To kuna sauraron sashen Hausa ne na BBC. 'Yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare na taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa bunƙasar tattalin arzikin ƙasar sakamakon aikewa da kuɗaɗen da suke yi da sunan taimakawa danginsu a gida. Shugabar hukumar da ke lura da 'yan Najeriya mazauna ƙetare, Abike Dabiri Erewa, ita ce ta sanar da hakan, inda ta ce a cikin shekaru 5 kawai Najeriya ta amfana da fiye da dala biliyan 90 da 'yan ƙasarta suka aika. Ana kuma hasashen adadin na iya ƙaruwa nan gaba, abin da ke alamta ci gaba a ɓangaren bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan Najeriya da dama dai da ke ƙasashen ƙetare waɗanda ke da hanyoyin gudanar da rayuwa daban-daban da suka hada da aikin gwamnati ko kamfanoni ko masu ayyukan amfani da ƙarfi na taka muhimmiyar rawa wajen taimaka bunƙasar tattalin arzikinsu ta hanyar aikawa da kuɗaɗe ga 'yan uwa ko wasu hanyoyin gudanar da kasuwanci na daban. Dr. Idris Abdullahi Hashim wani ɗan Najeriya ne mazaunin yankin Scotland na ƙasar Ingila ya shaida min irin yadda suke tura kuɗaɗe a gida da sunan tallafawa 'yan uwa da kuma iyalai.
Ganin yadda tattalin arzikinmu yake, to ya kamata ne da wanda suke da arziki da wanda suke da hali ya nashi taimako ga abokan arziki da na kuma dangi da kuma wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Hatta ma muna da kwamiti haka, muna cewa Arewa Kwamiti na Aberdeen, da muke duba irin wannan lamurka da ya kamata mu taimaka ga ma mutane da ba ma ba mu sani ba. Hatta ɓangarori kamar su Igbo, Yoruba Committee, to su ma suna nasu ƙoƙari gaskiya. To dai muna addu'a Allah dai ya tsare mana ƙasarmu Najeriya, Allah kuma ya ƙara arziki ga Najeriya.
Hasali ma dai a watan Disamban bara kadai babban bankin Najeriya ya fitar da wani rahoto inda yake cewa kimanin dala biliyan 60 ne Najeriya ta amfana da su da suka fito daga 'yan ƙasar ta, abin da ke nuna irin muhimmancin da suke da su wajen ginin tattalin arziki musamman a wannan mara. Dr. Idris Abdullahi Hashim ya ce suna sane da hakan kuma abin da suke maraba da shi ne.
Eh, gaskiya muna sane sosai da sosai, saboda bayan taimako da ake yi ma za ka ga wanda suke so su zo nan saboda shaƙatawa, koko wanda za su zo saboda yaransu suna karatu, to koko wanda za su zo saboda asibiti. To kaga dai ana taimakawa ga tattalin arziki a nemo kuɗaɗe kamar su pounds ɗin nan da ake wahala da ba lallai gwamnati ta samo kuɗaɗe ga masu tafiya ko masu biyan kuɗin makaranta ga ko masu irin yin business haka. Wannan ma yana taimakawa ga tattalin arziki sosai, kuma muna sane, tabbas muna jin daɗi.
Kazalika a lokacin da take kare kasafin kuɗin bana na hukumar da ke lura da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, shugabar hukumar Dr. Abike Dabiri Erewa ta ce a cikin shekaru 5 kacal mazauna ƙasashen wajen sun aika kuɗin da yawan ya zarta naira biliyan 90. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar Amnesty International ta yaba babban hafsan hafsoshin Najeriya akan fitowa da ya fili ya ja hankalin dakarunsa a game da mahimmancin kare haƙƙin ɗan adam.
A ranar Juma'a babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya ja kunnen jami'an sojin ƙasar kan kisan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba a lokacin ayyukansu. Malam Isa Sanusi shine daraktan Amnesty International a Najeriya, ga kuma abin da ya shaida Muktar Adamu Bawa.
To wannan gaskiya abu ne mai kyau, kuma dole a yaba wa shi babban hafsan tsaro, saboda ba kasafai waɗanda suke irin wannan matsayi suke nuna wa 'yan sojoji manya da ƙanana cewar batun kare haƙƙin mutane da kare rayukansu yana da muhimmanci. Wannan gaskiya abu ne mai kyau kuma abu ne na ayaba. Fatan da muke yi shine irin wannan kiraye-kiraye za su ci gaba, sannan kuma su zama daga cikin abubuwan da ake sawa wajen yi musu horo da ma ƙa'idojin ba su ƙarin girma.
Ya za a bayyana yadda shi wannan al'amari yake a yanzu a Najeriya, kamar yana raguwa ko yana ƙaruwa?
To ba za a iya cewa kamar yadda yake shekaru 5, 10 baya haka yake yanzu ba. Akwai canji but amma dai ba yadda ya kamata ba. Kuma hulɗa da yadda take tsakanin jami'an tsaro da al'ummar Najeriya, abun ba kyau, babu aminci, babu yarda, babu kuma girmamawa a cikinta. Domin duk lokacin da aka samu wata matsala sai ka ga jami'in tsaro ya yi amfani da uzurin da gwamnati ta bashi ko makami ko kakin da yake sanye da shi ya ci mutuncin mutane. Wani lokaci ana samun zargin kisan gilla, azabtarwa, fyaɗe, nuna fin ƙarfi. Idan ka tuna, akwai shekarar da wani jami'in DSS ya shiga kasuwa a Abuja har ya yi sanadiyar ran wata mata tela, saboda wai ko wata budurwarsa ta kai ɗinki ne ko wani abu. To irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa, suna ta faruwa. Idan misali wani ya kira soja ya je ya shiga batun bashi tsakanin wani da wani, sai ce a ni ba aiki na ba ne wannan, aikin 'yan sanda ne, ku je wajen 'yan sanda. A nuna musu cewa aikinsu ba wai su yi amfani da kakinsu da bindigarsu domin nuna fin ƙarfi ko kuma nuna sun isa ba. A'a, aikinsu shine kare lafiyar jama'a, domin jama'an nan ya kamata su zama suna girmama mutanen da suka ba da rayuwarsu domin kare su. Sannan muna samun matsala na cewa hukumomin tsaron Najeriya har yanzu sun gaza wajen hukunta wasu daga cikinsu da suka aikata laifi. Rashin yin wannan hukunci yana ɗaya daga cikin abin da ya wanzar da rashin daraja tsakanin mutanen gari da kuma jami'an tsaro, domin a duk lokacin da aka samu matsala sai jami'a hukumomin tsaro su ce to za mu hukunta, za mu yi bincike, za mu yi hukunci. Daga ƙarshe ba abin da yake faruwa. Idan ma ɗan sanda ne ko wani abu, sai ka ji an ce idan ya aikata kisan gilla a jihar Rivers sai ka ji an maida shi jihar Borno.
Kila kana biye da waɗannan rahotanni inda a 'yan watannin baya har aka samu ma'aikata a ma'aikatar tsaron Najeriya sun gudanar da zanga-zanga, ina nufin fararen hula daga cikin irin waɗannan ma'aikata, suna kokawa kan gashin kuma da suke fuskanta a wasu lokuta idan wani al'amari ya haɗa su da abokan aikinsu a sojoji masu kaki.
Yawwa, wannan abin da ya faru shine misali mai girma kuma mafi kyau na yadda rashin aminci yake tsakanin fararen hula da jami'an tsaro. Kaga dai aiki suke a wuri guda. Jami'an tsaron nan suna aiki, ko sojojin sama ko na ƙasa ko na ruwa ko 'yan sanda, suna da ma'aikata farar hula. To amma har su fito su yi zanga-zanga saboda wai an ci musu mutunci, abokan aikin sun ci musu mutunci saboda su ba sa sanye da kaki. To wannan yana nuna girman matsalan ne, da kuma cewa ba wai abu ne kawai da yake faruwa a wani ɓangare na jami'an tsaro ba, a'a, gaba ɗaya ne yake faruwa. Lalacewar ta yi yawa a cikin 'yan sanda, a cikin sojoji, duka abin ya zo ya zame mana matsala.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan Amnesty International a Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. To ko kin san yadda ake haɗa ƙunzugun da ake ɗinkawa?
Ki biyo mu cikin shirin domin jin abubuwan da zaki tanada. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya uku da mai kula da yawan al'umma da asusun tallafawa yara na majalisar da kuma hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira sun fitar da wasu ƙa'idoji kan yadda za a ɗinka ƙunzugun da ake yi da tufafi. A cewar su, dole ƙunzugun ya zamanto yana da ɓangare uku, na sama da tsakiya da kuma ƙasa. Dole na saman ya zama mai tsotsa jini sosai ta yadda jinin zai wuce can ƙasa, shi ma na tsakiyar ya zamanto yana iya tsotsa jini, abin da za a sa a ƙasan kuma ya zamanto ruwa baya ratsa shi. Kuma dole ƙunzugun ya kasance yana da maɓalli ko abin da za a iya amfani da shi wajen maƙale shi ta yadda ba zai faɗi ba. Sannan bai kamata a sanya mishi wani abin ƙamshi ba. Kar kuma ya kasance yana ɗauke da wani sinadari ko ƙwayoyin cuta. Haka zalika ƙunzugun ya zamanto za a iya sanya shi na tsawon sa'o'i 4 zuwa 6, kuma za a iya jiƙa shi a cikin ruwa a wanke da sabulu ko garin sabulun wanki. Dole ne kuma ƙunzugun ya kasance zai iya jurar wanki da hannu ko da injin wanki mafi ƙaranci sau 60. Kada kuma ya zamanto mai zare-zare ko mai zuba ko kuma mai wari. Waɗannan na daga cikin bayanan abubuwan da hukumomin ke buƙata a cimma wajen samar da ƙunzugun da ake wankewa, wanda kuma asusun UNICEF ke amfani da shi wajen raba matan da ke shekarun al'ada. To a wannan gabar za mu nufi jihar Kano a arewacin Najeriya. A nan ina tare da mai koyar da wannan ƙunzugu. Malama, zan so in san sunanki.
A sunana Khadija Ilyasu Ima.
Shekarar ki nawa kina koyar da ƙunzugu na gargajiya?
Eh to, gaskiya aƙalla dai zan kai zuwa shekara 5 dai. Tun da da harkar ɗinki nake, daga baya da wannan abin ya fito sai na fara yin shi a haka haka, kamar da ba zai karɓa, sai daga baya kuma al'umma suka fara karɓar shi.
To ke me ya ja hankalinki tun farko koma kan ɗan kashi?
To abin da ya ja hankali na, na ga tun da har ana harkar ta bature, sai na ga to me yasa mu akan kanmu ba za mu ƙirƙiri tamu ba wadda zai a wanke ta, idan an wanke ka shanya kai amfani da shi, kana iya amfani da shi a koda yaushe. Kawai ina zaune sai na ce me ye amfanin da ba za mu ƙirƙiri mu tamu ta gargajiya ba? So kamar wasa dai na kwatanta na yi, akwai wadda take guiding ɗina a gurin da muke harkar ɗinki, a sa kaza, a sa kaza, zai ba da kaza, har muka samu dai yanda za mu sa ya tsantsane komai ba tare da ya fita ba.
Watan ke kika koya da kanki kenan, ba koya miki akai ba?
Na dai ƙirƙiri abin, sai aka daɗa koyar da ni, aka daɗa ƙara min haske dai akan abin yanda zai riƙe ya zauna sosai ba tare da ya ɓata jiki ba.
Kamar da me da me ake buƙata wurin yin wannan ƙunzugu na mata?
So muna amfani da material ne. Ana ce masa kamar velvet ne, yadin velvet amma mai kauri. Muna amfani da shi. Sannan ana amfani da step kwala ta ɗinkin mata, ana ruɓanya shi guda biyu. Sannan muna amfani da wata leda wadda ake ce mata waterproof.
Kamar yanzu idan kika zauna ɗinki a cikin sa'a ɗaya, watan awa ɗaya, kikan yi guda nawa?
Gaskiya awa ɗaya nakan yi da dama sosai gaskiya. A rana ma dai gaskiya zan yi kamar haka guda 10 ko ma fi in dai ba abin da nake yi.
Gashi ina iya ganin ƙunzugun kusan kala biyu, ɗaya ma har da maɓalli a jikinsa. Kamar mace yarinya ta tashi ya za ta iya sashi?
Eh to, yanzu kamar wannan maɓallai guda biyu da kika gani muna buga shi.